Wallahi baki ga yadda na tsane ki ba, ji nake kamar na kashe ki. Ta haɗa hannuwanta duka biyu alaman da gaske za ta iya aikatawa abin da ta furta. Da sauri Ummi ta ja da baya tare da furta, "Don Allah anti, ki yi haƙuri, insha Allahu ba zan sake ba, zan kiyaye." "Kar ma ki kiyaye, ki ga yadda zan yi da ke." "Ki yi haƙuri," ta sake furtawa jikinta a sanyaye. "Don Allah malama, ba na son long talk, tashi ki bani guri, ƙazama kawai." Ummi ta miƙe jiki a sanyaye babu laka ta fito. Idan da sabo ta riga da ta saba da wulaƙancin Mi'ad. Mi'ad ta ja dogon tsaki lokaci ɗaya ta ji gabanta ya yi wani irin mahaukacin bugu da ƙarfi. Ta yi shiru tana tunanin abin da ya sa ta jin haka. Take fuskar Fuad ta soma yi mata gizo a cikin ƙwaƙwalwarta. Rintsa idanuwanta ta yi kawai ta ɗauki wayarta tare da miƙewa tsaye ta haye sama inda mahaifiyarta take zaune da system a gabanta tana tura saƙonni. Shigowarta ɗakin ya sa mom ɗinta ɗagowa tare da cewa, "Yauwa, gara da kika shigo. Yanzu nake son aikawa a kira min ke." Mi'ad ta ƙaraso jiki a sanyaye ta zauna kusa da ita. "Gani sweet mommy ɗina, ina matuƙar alfahari da kasancewarki mamana. Dan kin ga abbanki baya ƙasar ba?" "Kai mommy, wai me yasa kike kishi da dad ne? Ni fa gaba ɗayanku ina son ku domin bani da abin so fiye da ku a duniya ku ne, a duniya ku ne komai nawa. Ku ne komai na. Kin ga ban son zancen ƙarya, ina file ɗin da Hajiya Maryam ta ce ta tura ɗazun da safe?" Tsam ta yi da ranta sannan ta ce, "Yana cikin jakata." "Ok, je ki zo min da shi yanzu, akan aikinsa nake." Cikin mintuna kaɗan Mi'ad ta fito daga ɗakin mom ɗinta. Ta nufi ɗakinta ta soma duba jakarta, amma abin mamaki babu diary ɗinta balantana file ɗin da ke ciki. Gabanta ne ya sake faɗuwa. Lokaci da ƙwaƙwalwarta ta hasko mata ko dai ta yarda da shi a gurin ba ta kashin da ya rutsa da ita gurin cirar kuɗi. Tabbas in har bata gan shi ba, definitely a can ta yar. Ta furta hakan a fili tana ci gaba da bincike gefe da gefen jakarta, sannan cikin sauri ta fito da niyyar komawa gurin. Har za ta fita sai ta ga kamar shigarta bata yi ba. Bata sani ba ko za ta sake haɗuwa da wannan kyakkyawan Fuad, don haka ta koma cikin ɗakinta. Ta fito cikin wani koren voile ɗinki doguwar riga har ƙasa, ba ɗan kwali a kanta, sai koren mayafi da ta yane kanta da shi. Takalman ƙafarta su ma duk kore ne. Ta ci gaba da tafiya cikin yanga, ta isa inda aka tanada domin ajiye motocin gidan. Ta tsaya tana ƙarewa motocin kallo. Format ita ce wacce zuciyarta ta bata umarnin shiga. Tun kafin ta kunna motar, mai gadi ya zabura ya miƙe tsaye, ya soma ƙoƙarin buɗe mata gate. A hankali ta sanyo hancin motarta wajen gidan. A natse take tuƙi ma, kai tsaye ta ɗauki hanyar isa inda suka haɗu da Fuad. Cikin ƙanƙanin lokaci ta iso, ta samu guri ta yi parking ɗin motarta, tana bin gurin da kallo. Abubuwan da suka faru a ɗazun da safe ne suka shiga dawo mata. Tun daga kan sanda ta ɗaura idanunta a kansa har zuwa lokacin da ta nutse a tsakiyar faffaɗin ƙirjinsa, fuskarsa, ajinsa, jin ƙansa da komai nashi sun yi mata. Ta daɗe bata ga halitta da kai tsaye a ganin farko ya mamaye zuciyarta ba. Fitowa ta yi daga cikin motar a hankali tana dube-dube. Duk da zuciyarta na tabbatar mata ba za ta gansa ba a daidai wannan lokacin, don haka ta soma duba inda suka haɗu. Ba ta jin ATM ɗinta domin ta san cikin ƙanƙanin lokaci za ta mallaki wani. Ta fi buƙatar diary ɗin da ke ɗauke da manyan sirrikan rayuwarta tare da fayil ɗin mommy ɗinta da shi kanshi Fuad, saboda idanunta na matuƙar kwaɗayin sake ganinsa. Ta kasa haƙuri tsayuwa guri ɗaya, ta yi tafiya mai nisa don har ta kusan shiga Alimoshi Local Government, amma bata ga ko mai kama da Fuad ba da diary ɗinta. Sannan ta dawo gida cikin wani irin ɓacin rai. Cikin sassarfa ta shiga falo. Yau kam gaba ɗaya a sama take jin kanta, kuma duk wanda ya ƙoƙarin shiga track ɗinta zai haɗu da ɓacin ranta. A daidai tsakiyar falo suka ci karo da mahaifiyarta.
Ke kuma daga ina haka kike yin wani wuji kika yi wani wujiga wujiga da ke? Mi'ad ta ɗan tsotsa tsakiyar kanta ba tare da ta ce komai ba. Da ke fa nake magana, kina ji na? Kin san bana son wannan fitar ta babu gaira babu dalili ko? Ta ƙarasa maganan tana jan tsaki, sannan ta ce, ina file ɗin da na ce ki kawo min? Dama shi na je nema ɗazun da safe, ko da direbanta ya kawo, na shirya zan je in ciro kuɗi, sai na karɓa na saka a cikin diary ɗina, amma na rasa komai nawa. Ina tunanin a gurin ɓata kashin nan ya sukuce a cikin jakata. Yanzu haka gurin na koma ko zan gani, amma sai ta yi shiru ta kasa ƙarasa maganarta sakamakon wani irin kallo da uwar ta jeho mata. Abin da kike ƙoƙarin cewa baki gani ba, ko ba abin da zaki ce min kenan ba? Mi'ad ta yi saurin ɗaga kanta. Kin san ko fayil menene kika yar da shi? Fayil ne da ke tattare da muhimman bayanai akan kuɗaɗen marayun 'ya'yanta, amma kalli yadda sakacin ki ya sa aka rasa shi. Ke da zaki ajiye abun a gida amma kika fita da shi. Nan fa Suhailat ta fi ki kaifin basira. I'm sorry, I'm really sorry, mommy. Zan yi ƙoƙari na nemo. A ina zaki gani? Zan sake komawa gurin ko Allah zai sa na gani. Ta ƙarasa maganan tana narke fuska alamun shagwaɓa. Ke bar shi kawai, zan sake tuntuɓar ta ko tana da wani copy. Thank you, my mom. Hajiya Khadija ta shige ɗakin mai gidan. Ranta babu daɗi ta shiga ɗakinta, tana shiga ta faɗa saman gadonta ta kwanta flat tare da rintsa idanunta. Misalin ƙarfe 9 na dare ranar, a kwance da Fu'ad yake ya ciro ɗan ƙaramin diary ɗinta brown mai ɗigon ruwan zinari da ya tsinta bayan rabuwarsu da Mi'ad. Yana kallonsa, da gani ka san mai tsada ne. A hankali ya kai diary ɗin daidai saitin hancinsa yana shinshina. Ni'imtaccen ƙamshi Dio Alice da ya kama jikin diary sosai. Sai kawai ya samu kanshi da lumshe idanunsa tare da buɗe su duka a tare cikin wani salon al'amari da ba zai iya kwatantawa ba. A lokacin Fahad matashi ne ɗan kimanin shekara 30 cif da haihuwa. Duk inda ake neman kyau ga ɗa namiji, Fu'ad ya mallake shi. Fari ne tas, mai dogon hanci da yawan suma, mai kyawawan idanu farare ƙal kuma manya masu cike da nagarta. Cikin sanda Malik ya iso inda yake kwance. Ya fisge diary ɗin yana dubawa, ya ga wasu muhimman file da ATM a tsakiyarsa. Fu'ad ya ɗago idanunsa ya kalle shi a matuƙar tsorace. Dama na san ka faɗa tarkon son yarinyar nan, amma kake wani son waskewa. Shi yasa fa na ce idan kana son ta ni na haƙura na bar maka, ka je ka nemi soyayyarta, amma ka tsaya wani jin kai. Kana son ta ko ba haka ba, abokina? Tsaki Fuad ya ja a ɗan hasale sannan ya juya masa baya. Kai dai ai ɗan matsala wallahi, an yi ɗan matsala wallahi. Ka je man ka yi introducing kanka a gurinta, don ni ba ta gabana. Shi yasa na ga ka tsura wa diary ɗinta ido ba tare da shakar ƙamshin turarenta, in ji cewar Malik yana mai tuntsirewa da wata uwar dariya. Wani tsaki Fuad ya ja, kanka ake ji, ga diary ɗin nan a hannunka, kai duk abin da za ka yi da shi, sannan ka yi ƙoƙarin ya isa gare ta a duk sanda ka je gabatar mata da kanka. Ina maka fatan alkhairi tare da samun soyayyarta. Don Allah abokina, da gaske da gaske addu'an samun nasaran kamun? Ya ƙarasa magana yana mai ƙarasowa zuwa inda Fuad ke kwance. Ya riƙe hannuwansa duka cikin nasa. Na gode abokina, amma tare za mu je gidansu tun daga address ɗinta a cikin diary. A'a, ka je kai kaɗai. Hello dai ina maka fatan samun nasara a kanta. Sannan ya mai da idanunsa ya runtse, ya cire hannuwansa cikin na Malik yana dafe goshinsa da hannunsa ɗaya. Malik ya yi saurin ɓoye dariyarsa sannan ya miƙe tamkar wanda aka yi wa wanka da ruwan sanyi ya isa makwancinsa. Wannan shine karo na farko da ya gan shi cikin damuwa haka. 'Yan mata da yawa suna kawo masa farmaki, amma babu wacce ya ga tsantsan damuwarsa a kanta kamar Mi'ad. A yau suka soma ganinta, amma da dukkanin alamu ta tafi da zuciyar abokinsa.
Ya kwanta yana dariyar mugunta, domin a zahirin gaskiya shi ba son Mi'ad yake ba, amma ganin Fuad yana neman waskewa akan sonta ya sa shi son shiga rayuwarsa, tunda daman sukan yi wa junansu haka shi da su Kabir. Daga baya komai ya daidaita, amma banda Fuad da duk macen da ta kawo masa hari baya yarda ya amincewa soyayyarta. A cewarsa ba soyayya ce a gabansa ba, yadda zai samu aiki da zai kula da kakarsa yake. Ita ma ɓangaren Mi'ad kasa rintsawa ta yi, duk ta inda ta juya Fuad take gani a cikin ƙwayar idanunta. Wani irin canji take ji a gaba ɗaya ilahirin jikinta. A hankali take jin feelings na bijirowa gangan jikinta, wanda wannan shine lokacin na farko da ta ji haka a jikinta. Domin duk yadda Sajida ke bata labari akan yanayin makamancin haka, bata taɓa yarda ba. Ta ɗauki lamarin a matsayin shirme. Ashe ba shirme ba ne, da gaske ne. Mutum kan ji wannan yanayin a jikinsa idan ya haɗu da abin da yake so. Ƙudundune jikinta guri ɗaya ta yi a cikin bargonta, tana ƙoƙarin basar da abin da take ji yana tafiya da bugun zuciyarta, wanda a zahirin gaskiya mamakin faruwar hakan ya soma kama ta. A kallo ɗaya komai na neman birkice mata, da ƙyar da taimakon bacci ɓarawo ta samu ta yi bacci. Abu fa kamar wasa, kullum Mi'ad sai ta fita zaga gari ko Allah zai sa ta haɗu da Fuad, amma shiru kake ji har kusan sati ɗaya tana garari a gari. Yadda take zariyar neman Fuad, haka Malik ke zariyar neman ta domin ba ta diary ɗinta da ke ɗauke da katin ATM ɗinta. Da ƙyar ya samu shigowa cikin estate ɗinsu, ya isa bakin tafkeken gate ɗin gidansu da aka nuna masa. Ya samu ɗaya daga cikin masu gadin gidan, bayan ya gaishe sa, mai gadi ya amsa yana masa wani irin kallo, sannan ya ce, "Wa kake nema?" "Don Allah ina neman Mi'ad." Mai gadi ya yi shiru kawai yana duba Malik daga samansa har ƙasa. Ba don yana da wata makusa ba a jikinsa, sai na talauci da babu da ya nuna a jikinsa. Mai gadi ya sake maimaita tambayar da Malik ya yi, "Kace kana neman Mi'ad ko me?" Malik ya ɗaga masa kai alamun eh. "Ita Mi'ad ɗin ta san da zuwanka?" "A'a, amma idan ka shiga ka ce mata dakata a nan da shirmanka, sannan ka juya ka ɓace daga gurin nan. Da ganin ka irin 'yan yunwan nan ne, jobless, marasa aikin yi. Ka ga yarinya 'yar babbar gida shine ka lallaɓo ko? Oya maza ka ɓace tun kafin ita kanta ta san da zuwanka ka sha dukan banza." Ba tare da musu ba, jiki a sabule Malik ya bar unguwar tamkar wanda ƙwai ya fashewa a ciki, yana mamakin girman al'amarin. Sai dai kullum zai zo amma baya samun ganinta, haka zai juya ya koma da diary ɗinta. Inda Fuad ya ɗauki zafi sosai da shi. "Kana wahalar da kanka a banza, daga ƙarshe ka haɗu da wulaƙanci. Ka fahimce ni Fuad, Allah ba wai." "Dakata malam, ka je ka ci gaba da bibiyarta, rayuwarka ce. Abin da zai mun ciwo bai wuce na ga ko na ji ka ce an wulaƙanta ka ba." Yana ƙarasa maganar ya fice daga ɗakin yana huce. Malik ya girgiza kansa, tabbas ya fahimci irin son da abokinsa ke wa Mi'ad, amma ya dake wa zuciyarsa shi zai yi iya ƙoƙarinsa ya ga ya haɗa ruhinsa guri ɗaya. Yau ta kama Litinin, wanda kowa yake saurin ya shirya ya soma halartar makaranta da wuri ko neman aiki da sauransu. Ita kuwa Mi'ad tana gado tana juyi da tunanin Fuad ɗinta. Har ƙarfe 9 sannan ta tashi ta sa aka haɗa mata ruwa ta yi wanka, nan ma sai da ta ɓata lokaci gurin tunaninsa, ganin take kamar yana tare da ita. Duk inda ta juya shi take gani, har mafarkinsa take. Suna rayuwar aure tare. A hankali ta fito daga bathroom, wurin shiryawa ma sai da ta ɓata lokaci, tsawon lokaci ta fito ta karya, sannan ta kama hanya don zuwa bank domin amsar sabon ATM. Tunda ta cusa hancin motar ta cikin harabar Zenith Bank ta sauya yanayin tuƙinta ta yi parking, sai dai tana ta jima a cikin motar saboda ganin kamar mutane sun yi yawa kafin daga baya ta fito. Tana taku a hankali da rangwaɗa da rangwaɗa ta shiga. Kai tsaye gurin customers care ta nufa. Somi ita ce wacce jininsu ya haɗu da ita sosai. Somi na ganin Mi'ad ta sakar mata murmushi tare da cewa, "Mi'ad, you are welcome." Haɗe da tambayar ta abin da ke tafe da ita. Cikin harshen tsadaddan turancinta ta soma mata bayanin abin da ta zo yi.
Hannunta ta zura ƙarƙashin tebur ta zaro wani file ta miƙa mata tare da nuna mata wani madaidaicin ofis da hannunta. "Ki shiga can ki cike, sai ki kawo min." "Ok my heart," ta furta sannan ta amshi file ɗin. Cikin mintuna kaɗan ta cike ta fito. Ta miƙa mata. Ba tare da ɓata lokaci ba aka yi mata komai, aka ce ta je ATM ta canza PIN ɗinta tare da miƙa mata envelope. Cike da rausaya ta nufi injin cire kuɗi, bata wani canza PIN ɗinta ba, ainihin PIN ɗinta na da 5996 ta saka, wato 5996. Ta sake sakawa sannan ta kama gabanta, wanda da yawa mutane da ke tsaye a gurin hankalinsu na kanta. Yau ma kamar kullum tana fita Malik ya zo gidan, sai dai mai gadi bai bi ta kansa ba saboda kallon wani mahaukacin da yake masa har sanda ta sanyo hancin motarta. Ana ƙoƙarin buɗe mata gate, shi kuma yana ƙoƙarin isa inda motar ta ke. Sauran security suka dakatar da shi don wani har ya kai masa mari ya goce da sauri. Mi'ad ta bi shi da wani irin kallon sani sannan ta kusa hancin motar ta cikin gida ta yi parking. Ta fito tana gyara zaman glass ɗin da ke manne da idanunta. Ta kira ɗaya daga cikin masu kula da bakin gate. "Waye wancan mutumin da kuke dambe da shi kan sai ya iso gare ni?" Sai da Obi ya yi jim sannan ya ce, "Wai gurinki ya zo yau, aƙalla ya kai sati kenan yana zuwa." "What?" Ta furta a razane sannan ta ce, "How dare him ya zo gurina akan wani dalili?" Hakan dai ya ce, "Ranki ya daɗe. Kar ku sake ku ba shi damar sake shigowa estate ɗin nan, balantana har ya iso bakin gate ɗin gidan." "Yes ma." Ta juya zuwa cikin gida tana tunanin inda ta san fuskar, amma sam ta kasa tunawa. Obi ya juya cikin sauri ya isa ga Malik. Ya soma tura ƙeyarsa, "Don Allah ka saurare ni, abinta na zo kawo mata da ta yar, ba wani abu na zo nema ba gurinta." Amma ina, sam Obi ya ƙi sauraron sa har sai da kai ga fitar da shi gaba ɗaya daga estate ɗin. Tafe suke ita da Sajida a Shoprite domin siyayya wa mahaifinta da ke jinyar hannunsa a gida. Kuma a yau ɗin nan suke expecting dawowar abbansu Mi'ad daga ƙasar America wanda ya je check up. A hankali suke takawa kamar ba su son taka ƙasa. Mi'ad na sake ba wa Sajida labarin Fu'ad sannan suna ɗaukar duk wani abin amfani da ya kai su. Bayan sun gama suka je inda ake biyan kuɗi. Mi'ad ta ba da ATM ɗinta. Suna dab da fitowa suka haɗu da Malik. Cikin sauri yake bin su yana kiran sunanta, "Mi'ad, Mi'ad." Mi'ad ta juyo tana ganin su ta yi saurin kawar da fuskanta ta ci gaba da tafiya. "Kai ƙawata, wannan mutumin fa ke yake kira. Ki tsaya mana, da alamun ya san ki. Ba ki da hankali. A gani na tsaya da wannan ai sai mutane su raina da ajina." Biyo ta Malik ya yi, "Don Allah ki tsaya, abinki zan baki." Da sauri ta ja hannun Sajida, "Haba Mi'ad, ki tsaya mana, wulaƙanci ba shi da amfani, balle ɗan adam daraja gare sa." "Ba wani abin faɗa a nan ƙawata. Wancan banzan nema yake na kula shi. Ni kam ina, I can't." Suka shiga motar su cikin sauri suka bar gurin kafin Malik ya ƙaraso. "Ok, mu bar zancensa, ci gaba da gaya min labarin kyawawan nan, ko shi ma kamar sauran samarin gari yake?" Birki ta ja sakamakon gittawar da wani mai okada ya yi ta gabanta. Ta leƙo da kanta cikin ɓacin kai, "Ina zaka je kake sauri haka?" Biki da wata banzar magana, ki sa wa motar ki alamar koyon tuƙi nan, da alamun baki ƙware ba. Kai koya min tuƙi zaka yi ko me? Kina buƙatar hakan ai. Kina buƙatar haka ai. Kutumar ubancan, kin ga malama, duk abin da za a yi a yi. Amma ban da zagin iyaye, 'yan rainin hankali kawai. Ko dan kin ganki cikin wannan kememiyar motar kike tunanin zaki zage ni na ƙyale ki? Sajida ce ta yi masa alamun ya wuce kawai tare da cewa, "Kin ga, manta da wannan. Ki bani labarin kyakkyawan saurayin nan da kuka haɗu last week, wallahi ina jin daɗin yadda kike fasalta shi." Mi'ad ta yi shiru ta kasa cewa komai kafin daga baya ta furta, "Sunansa Fu'ad kenan. Suna mai daɗi, tunda kika furta min sunansa na ji sunan har cikin raina," in ji cewar Sajida. "Allah ko? Ai sai ma kin gan shi ƙawata, haɗaɗɗen gaye ajin farko." Zancen Fu'ad suke har suka shigo haraban gidansu Sajida, har haraban gidansu Sajida, inda suka iske motar gidansu Mi'ad. "Kai, kin ga da alamun daddy ɗina ya sauka." Cikin sauri suka fito hannuwansu riƙe da farar lailon. Da dariya suka shigo falo a inda suka iske mahaifin Sajida da nata zaune suna tattaunawa akan abin da ya faru.
Ai ina gaya maka Aliyu, tabbas za ka samu ƙarin girma nan ba da jimawa ba akan wannan ƙoƙarin naka. Mi'ad ta ƙarasa kusa da mahaifinta ta rungume shi, "Daddy, sannu da zuwa." "Yauwa 'yar baba, fatan kina lafiya." "Ina lafiya, amma ba lau ba." Ta ƙarasa maganar tana nufar mahaifin Sajida. "Gashi uncle, ka gwada wannan kaji, yana da daɗi sosai." "'Yar baba, Aliyu ya gaya min cewa tsallake rijiya kike yi a wajen harbe-harben da aka yi." Ba tare da ta juyo ba ta ce, "Eh baba, amma babu abin da ya same ni." "Uncle, ka fa zama jarumi a gari. Kalli can ka gani," ta nuna masa TV da yatsan hannunta. "Kowane gidan talabijin kai suke nunawa tun daga last week har yau ɗin nan." Sajida ta zauna kusa da mahaifinta tana gyara masa zaman bandage da ke ɗaure da hannunsa. Mahaifin Mi'ad ya gyara zamansa tare da cewa, "'Yar baba, kawo min kofi mara madara." "Okay Dad." "'Yar baba, ni ma ki kawo min." Mi'ad ta nufi hanyar kicin, tana ƙarasa shiga ta ja ta tsaya tana kiran Sajida. "Na'am, a ina kike ajiye shuga?" Ta ƙarasa maganan tana kallon wasu jerin robobin da ke ajiye a kitchen cabinet. ACP ya bata amsa daga zaune da yake. "Ai in dai wannan 'yar zaki tambaya, to kuwa kin saba lamba." Sajida ta kai wa babanta naushi a ɗayan hannunsa mara ciwo tana dariya. "Kai baba, kai baba, ko gaskiya na faɗa. Ko sau ɗaya bata taɓa shiga kicin ɗin nan da sunan ɗaura wani abu ba. Bari na zo na ɗauko miki," ya ƙarasa magana yana mai miƙewa tsaye. "Mi'ad," Sajida ta kira ta tana murmushi, "Ni ma ki zo min da kofi da ƙarin shuga, kin ji ƙawata." Yarinya, idan za ki koyi haɗa shayi da kanki, ki tsaya ki koya ko don aure da za ki yi watan gobe. Ni Imran ɗin ma nake tausayi, in jin cewar ACP. "In tambaye ki 'yar baba, waye wancan yaron da na samu labarin yana zuwa gurinki kullum bayan ga maganar Safwan da aka ajiye?" Wannan shashan? Ai kwana 4 da ta wuce na fara ganinsa. Ban san inda ya sanni ba, amma har sunana ya sani, abin tsoro. Uncle, ni fa abin ya fara damuna. Yau ma sai da muka haɗu da shi a shopping. ACP ya juya zai bar kicin ɗin fuskarsa da alamun rashin yarda. "Uncle, kar ka fahimce ni ba daidai ba." "Ai shi kenan 'yar baba, na fahimce ki." Tsaye suke su duka a cikin haɗaɗɗen boutique da ke Depomo wanda ya kasance mallakin mahaifin Kabir ne. Wasu 'yan mata ne su biyu suka shigo cikin harabar gidan, kowacce sanye da riga iya cinyarta wanda ke nuni da yare ne. Maƙale da 'yar ƙaramar jaka suna tattaunawa. Kabir da ke tsaye kusa da Malik yana ɗan kurɓan Five Alive. Ya ce, "Kumlesi," tare da bin su da wani shu'umin kallo. Malik ya yi saurin juyawa shi ma ya bi su da kallo. Sannan ya juyo ya kalli Fu'ad yana ɗage masa gira, kannan ya sake juyowa ga Kabir. "Idan ka bi waɗannan 'yan matan, kai ka za su yi su baro. Duk bugi ne wallahi ina gaya maka." "Kai don Allah bana son shirme, ka juya ka kalle shi da kyau, gaskiya sun haɗu," in ji cewar Kabir. Malik ya sake juyowa a hankali yana ƙare musu kallon tsaf, sannan ya ce, Waɗannan 'yan matan Lagos ɗin suna da tsabagen wayon tsiya, su sha kwalliya su dinga maganganu irin na burgewa, amma duk fanko suke." Ya ɗan sake kallon inda Fu'ad yake sannan ya ci gaba, "Ɗaya na gani a cikinsu mai nagarta da kamala, madarar kyau." Sudais ya yi saurin cewa, "Da gaske?" Ya ce, Kalle su da kyau ka gani, duk kwalliya ce kawai. Yanzu kai ƙoƙari kallon su ba tare da kwalliya ba ka gani." "Kamar yaya kenan?" in ji cewar Kabir. "Ka ayyana da tunaninka mana." "Kai don Allah bana son shashanci, da alamun fa ƙwaƙwalwarka ta soma samun matsala," in ji cewar Kabir. "Kai ne dai mahaukaci, amma ni na san abin da nake, duk da cewar akwai 'yan mata da yawa, amma Mihad ɗina ta zarce kowa," ya ƙarasa maganar yana ware hannuwansa duka. "Ka ji mahaukaci," suka kwashe da dariya. Matar da jiya jiyan nan ta gama shuka maka rashin mutunci, wai har da wani cewa Mihad ɗinsa, suka sake kwashe da dariya suna nuna shi. Fuhad da ke tsaye rungume da hannuwansa duka a ƙirji bai kula su ba illa fuskantar ƙofar shigowar da ya yi tare da takaicin Malik. Aiko tamkar a mafarki ya ga shigowarta sanye cikin doguwar rigar abaya har ƙasa, ta naɗe kanta da mayafin abayar, hannunta riƙe da ƙaramar jaka. Saurin rintsa idanunsa ya yi, Yana ci gaba da kallonta a hankali ya mutsutsuka idanunsa. Ita ce ko kuwa wata ce mai kama da ita? Tabbatar da ita ce ya sa shi saurin waskewa a lokacin da suka haɗa ido da ita. Ita ma kallonta ta tsaya yi cike da matsanancin mamaki. Ta mutsutsuke idanunta ta gani ko shauƙin son shi ne ya sa ta ganin haka oho. Muryanta a sanyaye ta ce, "Sajida, ga Fuad ina," tare da nuna mishi. Tsura masa ido Sajida ta yi. Lokaci ɗaya numfashinta ya nemi ɗaukewa. Ganin halittar da bata taɓa gani irin ta ba. Tana ganin kyawun Imran wanda za ta aura, amma na Fahad ya zarta nashi. Kaɗan kaɗan ta soma jin tsigar jikinta na tashi, abinda ta kasa fasalta ma'anarsa. Wani irin sanyin soyayyarsa ne ya tsarga mata ya fara bin ilahirin jikinta. Take ta lumshe idanunta, zuciyarta na wani irin harbawa da sauri-sauri. Gaba ɗaya ta kasa ɗauke idanunta a kan shi har sanda ya juya musu baya. Shi kuwa Malik na ganin ta ya soma murmushi tamkar wanda aka yi wa bishara da gidan aljanna. Sannan ya ce, "Kai Kabir, Sudais ita ce fa, ga ta can yarinyar nan, wallahi ita ce." Mihad na jin haka ta yi saurin riƙo hannun Sajida. "Kin ga wanda na nuna miki?" Sajida ta iya cewa, still idanunta na kan Fuad. "Wance da ke sanye da kaya shine Fuad ɗina. Amma zo mu bar nan yanzu yanzu saboda bana son wancan mahaukacin ya dagula min lissafi. Sai yanzu na tuna shi, ranar da muka haɗu da Fuad suna tare. Sai dai ban sani ba tare suke ko kuwa a nan suka haɗu. Wanda nake so daban, shi kuma yana ƙoƙarin hana ni rawan gaban hantsi. Haba Mi'at, don Allah ki tsaya daga Fuad ɗin da kyau. Shi ne dai sanye da riga pinky." "Eh, shi ne, amma mu wuce kawai." Da sauri Malik ya biyo bayan su yana kiran sunanta. "Mi'at, ji mana Mi'at, don Allah ki tsaya." Ya kwaso a guje suka bi suka biyo sa. "Kai Majnun, ina za ka bayan gasu can? Can gurin fa suka yi. Ba ita ce mai kaya ruwan ɗaurawa ba?" "Eh, ita ce." "Mi'at, don Allah ki tsaya." Ita kuwa Sajida kawai take tafiya kawai take tana jan hannun Sajida. "Gaskiya Fuad kyakkyawa ne ajin farko, amma me zai hana ki tsaya ki saurari wancan? Wataƙila abokinsa ne fa. Kin ga da alamun magana yake son yi da ke." Miyat ta yi mata banza, sai janta take har suka shiga lift. "Ki daina tura ni mana, shi wanda kike so ma bai san kina yi ba. Ba gara ki tsaya mai binki ba? Wataƙila ma abokinsa ne ya taimaka ya janyo miki hankalinsa." A guje Malik ya biyo su yana ihu, "Ji mana, don Allah ki tsaya minti ɗaya, abinki zan baki ta cikin lift." Sajida ta ɗago wa Fuad hannu wanda ya sake juyowa. Sannu tana dariya da za a iya kiranta na farin ciki. "Ki bari mana Sajida, kina magana zai ta binki ne, ya ɗauka mana mu ma irinsa ne." Ta faɗi hakan ne a tunaninta ko Malik Sajida ta ɗagawa hannu. Sajida ta yi murmushi tana sake ɗaga masa hannu. "Haba Sajida, meye haka ne? Kar ki manta fa watan gobe ne za a yi bikinki. Kin ga ban gane maganar ki ba fa, ni fa Fuad nake ɗagawa hannu, ba wancan mai bin namu ba. Stop it Sajida, ki daina kallon sa da yawa, da fasa ɗakin wani a kanki. Ki ƙyale ni na yi ta kallon sa tun yanzu kafin aure na, bayan na yi aure shi kenan." Mi'ad ta yi shiru kawai, ta kasa cewa komai har sanda lift ya tsaya suka fito da sauri. Mihad canye da hannun Sajida. Malik kuwa sai ƙoƙarin saukowa yake daga step domin ya iske su a ƙasa, yayin da Fuad ke tsaye a inda suka bar sa yana kallon su ba tare da yayi yunƙurin motsawa ba. Maman Sudais ce.